Baba, gani, na ji kana kira na, shine na antayo da gudu.
Jamilu, dama abin da ya sa na kira ka, na ga ka zo ka zauna a bakin ƙofa tun ɗazu, tun da ka shigo ka ƙi fita. Ko dai zuwa kai ka tsokana ne shine ka zo ka zauna a gida ka ƙi fita kwata-kwata?
Aha baba, tsokanan lafiya kuma? Tun da nake ai ni ban taɓa yin tsokana na gudo gidan nan ba baba, kai ma shaida ne ai.
A'a Jamilu, ni dai ban yarda ba, ka dai gaya min gaskiya. Tun da kake a gidan nan baka taɓa zuwa ka zauna irin wannan zaman da kai yau ba. Ba ka zama a gida inda ka san munzalinka ake, da ka ci abinci za ka kama ƙafa ka fice. Amma yau ka zo ka zauna, dole akwai dalili, ka dai gaya min gaskiya.
Ai baba, bari ka ji, yau wallahi gabaki ɗaya kewa gida nake yi, shi yasa na ce kai yau ba zan zauna a wajen nan ba, gara in zo in taya baba zama a gida, shi ne kawai baba na an gida na dawo abina.
To kenan Jamilu, yaro na, ashe dai har yanzu kana so na. Jamilu, ba ƙwanƙwasa ƙofa nake ji ba, maza je ka buɗe ka ga waye yake ƙwanƙwasa ƙofar nan.
Ai baba, bari ka ji, wannan ƙofar da kake gani tun asuba take ƙwanƙwasa kanta, ta sa ni zariya ya fi so 70 yau dogon banci kai. Idan na je ƙofar nan sai in tarar ba wanda yake ƙwanƙwasawa, sai da na yi wani kwantan ɓauna ina zuwa sai na tarar ma ashe kyanwa gidan can ce take ƙwanƙwasa ƙofar nan. Ka hyara ƙofar nan, waccan kyanwar ba za ta ba mu musarara ba, ka ƙyale ta kawai, in ta gaji za ta daina ƙwanƙwasawa.
Jamilu, wannan wace iriyar shegiyar kyanwa ce da wayan siyasa ka ce mata. Amma tun da ka fita ni ban ji an ƙwanƙwasa ƙofar nan ba, sai da ta ga ka dawo sannan za ta zo ta ringa ƙwanƙwasa ƙofar nan. Wannan kyanwa ko aljana ce ne ba a sani ba.
Ai baba, wannan hegiyar kyanwar da kake gani ta fi aljana ma iya tsiya. Wallahi so nake in sami lokaci in fake ido in sarara in heƙe hegiya, sai dai mai ita ya gabata duniyar nan wallahi.
A'a Jamilu, kar ka je ka buge musu kyanwa, ka san akwai animal right, sai su zo su kama ka ba gaira ba dalili, ni kuma ba na so a kama ka. Ka je ta ko ‘yar iska, ƙara buga ƙofar nan take yi Jamilu, bari na je na ji.
A'a baba, ka yi zaman ka kar ka tahi, ka bar ni da ita, ka ga kai jikinka na tsufa ne, ka bar ni zan je na ji da ita kawai, yi zaman ka.
To yake nan je ka, amma kar ka buge wasu mage, kawai ka kore ta.
Ka ha kurumin ka baba, ai ni dama burina kawai ta bar bakin ƙofar nan, matsiyaciya mai son ganin asirin mutane ya tono.
Jamilu, ban gane ba, so take asirin mutane ya tono, wannan wace iriyar mage ce haka?
Kai ma baba wallahi ka fiye yin tambaya, bakina ne fa ya kuɓuce na faɗi haka, ba wani abu ba ne ba.
To na ji kana maganar tonon asiri, mage kuma sai ta nemi ta tona asirin mutane.
Baba da Allah ka yi shiru, addini fa ya ce wala ta jassasu, kada ka tsawaita bincike, kawai kai fuska baba, ta huce fa maganan nan.
To shi kenan yaro na, na yi shiru.
Ai kwada da ya fi maka.
Ya aka menene ya kawo ka gidanmu?
Kada Allah can kawai, ya ya kawai, kai baka ga tsiyar da ka an taya mun jiya ba, sannan ka tambaye ni menene ya kawo ni gidanku. Wallahi jiya ka kusa saka taransu koma kaina ta yi bombin ga baki ɗaya. Idan ka samu babanmu ka gaya mai wannan maganar, kai fa kora ta zai daga gida. Wallahi jiya na tabbatar baka da hankali, ba dan Allah ya kiyaye na yi defending ɗin gida ba.
To sai me taransu kan naka ta yi bindigar mana, ai kai ka jawo kanka, ai duk wanda bai ki ci ba dama ai ba zai ki gani ba.
Au, kai haka ma za ka ce ba za ka bani ma haƙuri ba? Wallahi Musa, kada ka bari mu saka kafar wando ɗaya da kai, wallahi ba za ka ji da daɗi ba.
Ba kafar wando ɗaya ba, ko wannan riga ne musani da kai, in dai ba za ka daina abin da ba daidai ba, ni kuma ba zan zira maka ido ba, ka ji ko?
Kai, wannan yaron fa da alama ya fi ni taurin kai, ni ne a ruwa, bari na lallaɓa shi kawai. Yawwa abokina, ka gane ko? Na ɗauki shawararka.
Daga yau ba zan ƙara aikata abu irin wannan ba na rashin gaskiya. Amma fa ina roƙonka, wannan abin tun da ya riga ya faru, kada ka je ka gaya wa babanmu. Kawai hi kenan ta huce. Amma na yi maka alkawarin daga yau ba zan ƙara aikata irin wannan abin ba, ka ji ko?
A'a Jamsi, ni ban yadda da kai ba. To ban mu tsoro ne da kai. Da sau da yawa in kai abu aka yi maka magana sai ka ce ka tuba ka daina, kuma ba dainawa kake ba. Don haka ni ban yadda da kai ba.
Kai ba gaba ɗayanka ta sono ne kai da Allah ware ta. Ko Allah muna masa laifi yana yafe mana, to kai dan na nema afuwarka hi ne kake nema ka tura ni a rana. Na fa gaya maka, na yi maka alkawarin ba zan ƙara aikata irin wannan abun ba. This is a last agreement fa between me and you. Ba zan ƙara aikatawa ba. Idan na ƙara, ko me ka ga dama ka yi mini.
To shi kenan, na ji, ta riga ta wuce. Amma baka sani, duk ran da ka ƙara aikata irin wannan abin, wallahi inda duniya za su haɗu ba za su hana na tona maka asiri a wajen babanka ba. Don kaga tsoho ne shi yasa kake wasa da hankalinsa ko?
Ai kai ka ji ka, wallahi mita ce da kai kamar tsohuwar bazawara. Ta yadda aka ce abu ya riga ya wuce, menene na da magana? Da Allah ka gimtse bakin ka, malam.
To kenan, na ji, ta wuce. Yanzu ina za ka je in zo in raka ka?
Ta haɗi can wajen Amira zan je ne, kuma kaga ba zan tafi da kai ba saboda kai bakinka baya hiru. Idan muka yi wata maganar kanka ya ɗau caji, na san ba za ka yi hiru ba. Kaga kuwa me ya kai ni tafiya da kai ka zo ka kira min ruwa? A'a wallahi, kawai kai zaman ka a gida, malam.
Jamsi, ina gaya maka, wallahi ka rage san da kake yi wa yarinyar nan, don alamun ka ya nuna kana nuna cewar in ba ita ba za ka iya rayuwa ba. To wallahi 'yan matan yanzu ba su da tabbas. Wallahi ba zai hana ta kundume soyayyarka ba ta tafi wajen wani, kana ji kana gani, sai dai hawan jini ya kama ka. Wallahi ka rage soyayyar nan da kake wa wannan yarinyar.
Kai, to bari ka ji in gaya maka, idan baka sani ba, Amira ba irin wannan 'yan matan ba ce 'yan mayaudara. Amira ba za ta taɓa yaudara ta ba, kuma sanda take min, don wannan sanda ka ga ina mata, sanda take min ya ninninka wanda nake mata. Kai bari in gaya maka, in tana bacci ma baba ta cewa tai ambatan sunana take yi. To kai a haka za ta yaudare ni? Kaga ko ai ba batun yaudara a nan gurin.
Jamsi kenan, mantawa kai. Mata idan suka tashi shirya maka drama ba za ka taɓa ganewa ba. Tun da kai dai haka kake gani, shikenan, ina maka fatan nasara. Allah kuma ya ƙara danƙon soyayya tsakaninku.
Yawa aboki, haka ya kamata ka ringa mana addu'a, amma ba ka ringa mana fatan yaudarar juna ba. Ne fa muna gaya maka, ba zan iya rayuwa ba in babu Amira ba.
Ai ke ka ji ka, ana raba ka da kiwon akuya kana kyallata ayo. To yi kenan, Allah ya bar ku, Allah ya bar ƙauna.
To amin, in dai da gaske kake, dan na san ba lallai wannan maganar ba har cikin zuciyarka ne. Ka ga tafiya ta ma, kada ka ɓata min lokaci, dan na san yanzu tana a can tana jira na. Na ware ni na baka lafiya.
Jamsi, gaskiya ni na yi fushi. Jiya na kira wayanka, na kira wayanka baka ɗaga ba, kuma na yi maka text baka min reply ba. Gaskiya ni na yi fushi.
Ke ai baki san me yake faruwa ba ne jiya. Ai da ba za ki ji komai ba dan ban ɗaga wayanki ba. Ba ki san a cakwakiyar da nake ciki ba jiya, he yasa kike faɗa haka. Hama Amira, kin san dai ba zan ki ɗaga wayanki haka kurin ba ko?
Amma dai ko me ake ciki, ya kamata ka kirawo ni ko kuma ka min reply ɗin text ɗin da na yi maka jiya. Ka san ko halin da zuciyata ta faɗa, ina ta tunani lafiya ko ba lafiya ba.
Ai kuwa Amira, jiya ba lafiya nake ba. Ai da rahin lafiya ce ma da da sauƙi, na san iya ita ce. Amma jiya bari ki ji cakwakiyar da nake ciki ta fi rashin lafiya rashin lafiya wallahi.
To ka gaya mana mana, menene yake faruwa?
Ai bari na gaya maki, jiya Allah ne ya kiyaye, wallahi da an heke banzai ɗin nan naki jiya. Wannan Musa abokina shi ne ya fusata wai dan na sato takardun filin babanmu.
A kan birthday ɗinki. Shi ne fa zai je ya gaya wa babanmu ya ce na sace takardun nan. Da ƙyar da maƙyarƙyata na je gida na hana shi shigowa. Da an ƙwanƙwasa ƙofa sai in gaya wa babanmu kyanwa ce take ƙwanƙwasa ƙofar nan. A haka ya gaji ya tafi. Shi ne muka je daga baya na je na rarrahe na gaya mai ba zan ƙara aikata haka ba. Wallahi da ƙyar ya haƙura fa, da tuni ya heke ni. Ai yana gaya wa babanmu kora ta zai daga gida. Kin ga ai ba mutum ko?
Subhanallahi, wai shi me yake damunsa? Aboki ai shi yake rufawa aboki asiri, amma shi yake nema ya tona maka naka?
Ke da ke bare kawai, ai wannan abokin na namu wani irin bauɗaɗɗen mutum ne. Ne tunani nake anya bai taɓa yin cuta hauka ba da yana yaro, domin abin da yake yi wani mahaukacin ma ba zai yi ba.
Gaskiya ya kamata dai a binciki kwakwalwarsa saboda abin da yake yi akwai matsala. Amma dai ina fatan komai yanzu ya wuce ko babu kowace matsala.
Haba Amira, ai babu wata matsala yanzu. Da da matsala ya ba za ki gana a nan ba. Sai da na tabbatar na gama kawar da dukkan wata matsala. Yanzu na ba haƙuri, ya ce ya haƙura ba zai gaya wa babanmu ba.
Kai, amma na ji daɗi tunda babu kowace matsala, don in aka samu matsala akan birthday ɗin nan nawa sai na fi ka shiga kunya a cikin ƙawayena.
Ke da yanzu ai ta riga ta wuce, sai ki addu'a kuma kar wata matsalar ta sake aukuwa.
To shikenan Jamsi, amma fa akwai wata magana, saboda babanmu yana son ya ganka za ku gaisa, saboda ka san kullum sai na yi masa zancen ka bai taɓa ganin ka ba.
Kai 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 kai, Amira, cewa yana buƙatar gani na ya gani? Kin san fa idan fa dattijan nan suka ce suna son ganin mutane zai wuya in ba cakwakiya za su ɓallo ba.
A ba Jamsi, cakwakiyan me kuma? Babana ne fa, so yake ku gaisa da shi fa, babu wata matsala.
Amira kenan, na san ba wani abu bane ba, amma akwai abin da nake tunani wanda na san ke baki tunaninsa ba. Yanzu nan fa sai ya tashi zaune tsaye ya ce na turo iyayena. Kin ga kuwa yayin da nake ɗin nan babana yana ganin ba wani hankali na fiye yi ba, yanzu ya ce in turo iyayena, ai ya tashi cakwakiya ko?
Ha ba Jamsi, menene kuma abun matsala a nan? Tunda kana so na ina son ka, ai ba wata matsala bace ba. Yanzu ko cewa yayi ka turo iyayenka saboda ka aure ni, ai babu wata damuwa. Ni dai kawai ina so ka zo ka ji me zai ce maka.
Ne fa na rasa me yasa Amira, in kika yi magana ba na iya tanka maki wallahi. To shi kenan, ki gaya wa baban naki zan an tayo ko gobe da safe ne sai mu gaisa na ji me zai faɗa.
To shikenan masoyina, kada ka sa babana ya ta zaman jiran ka ka saba alƙawari. Muna jiran ka.
Ai kar ki damu, tunda na ce maki zan zo, ai zan zo ne. Kawai dai yau ya zama min wajibi na je na san kalaman da zan tanada wanda zan tunkari mahaifinki. Kin san su dattijai in za a yi magana da su sai baki ya tauna tukunna, ba ko me ka ga dama ya zo bakinka ka faɗa ba. Dole yau kin sa na a nazari, sai na je na nemi kalaman da zan iya furtawa.
To shikenan masoyi, sai ka zo.
Okaya, wallahi akwai matsala. Cakwakiya ce mai ƙarfi ta taso min, wacce yarinya Amira tana nema ta kunno min wuta. Shi yasa na kira ka nan gurin domin mu tattauna yadda za a samu matsala. Ban gane tana so ta kunna ma wuta ba. Kai akwai wutar da wannan yarinyar za ta kunna da ba za ka iya kashe ta ba? Kar ka ban kunya mana, me yake faruwa ne? Okaya, wallahi na san baka gane menene ba. Wannan wutan da ta kunno ba ƙaramar wuta ba ce ba, kuma kashe ta sai Allah. Sai dai kuma idan mun zauna mun tattauna mun nemo maslaha. Bari na gaya maka kaje, yarinyar nan zuwa ta ta same ni, wai babanta yana so za mu gaisa da shi, bai taɓa ganina ba. Kaga kuwa inda dattijai suka ce suna buƙatar ganin mutum, an tayo mai wata cakwakiya suke shirin yi. In ya ce na fito, kai ya kake gani yanzu? Tab Jamsi, ai sai yanzu na gane
Gaskiya wannan ba ƙaramar cakwakiya ba ce ba, amma kai kana ganin cewar sai ya ce ka fito, sai ka ce wani muruci.
Okasha kenan, kai kake ganin haka. Wallahi a wajen waɗannan dattijan ba ƙaramin aikinsu ba ne ba. Suna cewa mutum ya zo, ca suke mai ya fito. Kai ni fa yanzu kaga zuwa ne fa ka bani shawara. Gurinsa zan tafi, shi yasa nake so na san kalaman da zan gaya masa. Shi ne mafita ta fa yanzu a halin da nake ciki. Ba wannan surutan naka na tunanin zai ce na fito ko ba zai ce na fito ba. Kawai yanzu ni ina so dukkan wani abu da zai iya tambaya ta ya zamanto tun yanzu na tsara me zan bashi amsarsa. Ka gane ko? Yanzu ya kake gani za a yi?
Jamsi, kada ka wani tashi hankalinka. Yana ce maka ka fito, kawai sai ka gaya masa ka ce karatu kake yi, a gidanku ba za a baka yanzu ka fito magana aure ba, amma kana gama karatu za ka turo iyayenka a magana. Ko da ya yi maka wannan magana, haka za ka ce mai.
Hege wa kaya, he ya sa ma kake murge ni, kwakwalwarka tana harbawa. Yawwa, wannan shawara taka ta yi daidai. Kaga dole na san zai iya ce min na fito. Idan ya ce min na fito, sai in gaya mai karatu nake yi a gida, ba za a banni na fito ba. Kaga daga nan na gimtse maganarsa fa, dole ya banni na gama karatu na, tunda ita ma Amiran ai karatu take yi. Sai in gaya mai kawai ya bani mu gama karatu tare, sai a sha biki. Ko ba haka ba, abokina?
Eh mana, wannan ita ce magana. Amma ba abokina, ka sani zai iya fa tambayar ka yanzu bayan karatu wace sana'a kake yi. Ka san iyaye fa duk suna iya yin wannan tambayoyin fa.
This is another point of view fa. Okasha, ka yi tunani mai kyau. Gaskiya kuwa zai iya tambaya ta sana'ar da nake yi yanzu. To kai yanzu yanda bana aikin fare bare na baki, zaman kashe wando fa muke yi ni da kai. Yanzu me kake gani zai? Wacce sana'a zan ce mai ina yi wacce ba zai Musa ba, zai yadda da wuri?
Jamsi, a nan fa ake yin ta. Wacce sana'a yanzu za mu ce za mu saka ne? Kaga kai yanzu jikinka bai nuna kana shan wahala ba, da sai a ce mai kawai ɗaukan kankara kake yi, ko ya ka gani?
A haba kaya, wannan ai kai mun fija kake yi, ɗaukan kankare. Ka kalli su mata mana yanda take hainin, za ka ce wani sana'ar kankare nake yi. Ka ga malam, a nemo wata sana'ar fa, kar fa garin yanke hukunci ka zo ka jaza mun bala'i fa. Wannan ɗaukan kankare fa ɓata fica ne.
Ka ga Jamsi, kawai abin da za a yi, ko da ya tambaye ka, kawai ka ce mai kai sana'ar ka shine irin rubuta littafi kake yi irin na Hausa, irin su tatsuniya, wasannin yara, kana bayarwa ana siyarwa, ana buga su ana siyarwa a kasuwa. Kawai ka ce mai sana'ar ka kenan, zai fi yadda.
Eh yawwa Okasha, wannan sana'ar ta yi, amma fa akwai ƙalubale guda ɗaya fa. Zai iya cewa ya bai taɓa ganin littafi na a kasuwa ba. Zai iya tambaya ta wane littafi nake na taɓa rubutawa wanda ya shahara. Ba ka ganin za a iya samun matsala a wannan?
Kaga malam, kar ka wani samu wata matsala. Kawai ka je, in ya tambaye ka, kawai ka gaya mai haka. In ya so sai ka gaya mai cewar kai kake ba da idiyar, kake rubutawa, kake ba da yanda za a yi, wanda ya siyi labarin sai je ya sa sunansa a ciki. Duk ba haka ake yi ba? Kawai ka gaya mai haka.
Okasha, ko fa kaga haka ne fa, kaga dai yawanci fina-finan da ake yi yanzu fa, waɗannan daraktocin fa da za ka ga sun ɗauko an ce story and screenplay by director ne, wallahi yawanci ba su suka rubuta ba, wani ne can yake zaune ya rubuta, da ke an fi ƙarfinsa ba a so ya ɗaukaka, sai a ƙi saka sunansa a jiki. Yanzu kamar waɗannan labaran da ake na shirin fim ɗin nan, kaga in so an ce wai Nura Mustapha waye he ya rubuta ya directing ko? To yanzu idan ka bi diddigi ba lallai ka ga fa ya rubuta ba. Suna nan da yawa irin su, ban dai ce ma ni dai ko hi ba haka ba ne ba, amma suna nan da yawa irin su ba.
Kai Jamsi, na ga alama baka san waye Nura Mustapha waye ba.
To Nura Mustapha Waye, shirin Izzar So shi ya rubuta shi, yake directing ɗinsa. Bari na gaya ma, Nura Mustapha Waye ba abin da bai iya ba. In ya rubuta ma labari, yanzu akwai labarai da yawa a ƙasa, bari na gaya maka, waɗanda in ya ce ma shi ya yi su, sai ka ji kanka yana girgiza saboda daɗin da labarin ya yi. Nura Mustapha Waye kai ne da shi kamar na aljanu. Bari na gaya ma, shirin Izzar So duk wanda ya gaya maka ya ce ma ba Nura Mustapha Waye ya rubuta shi ba, to ƙarya yake maka. Da kansa ya rubuta kuma yake directing. Kawai hassada ake mai yanzu don an ga sunansa ya ɗaukaka yanzu. Ne fa ya fi kowane darakta a wajena, ya fi kowane darakta iya directing a gurina.
To kaga kuwa Okasha, faɗuwa ta zo daidai da zama. Idan na je wajen baban su yarinyar nan, in na tashi gaya masa, ta zan masa hirin Izzar Sowa har da idea ta a ciki. Ne nake taimakawa Nura Mustapha Waye, kawai sunana ne ba a sa ba, ko ya kace?
Kawai kai dai ka nutsu, wannan shi ya fi komai sauƙi. Amma fa kar ka sake kai mai wannan hari gidan naka. Ka san manyan mutane, ko ya kai abu na rashin gaskiya, suna saurin gane mutum.
Ai Okasha, karka damu, wallahi nutsuwa zan yi kamar Umar Hahim ya je gaban Matawalle. Ka san Umar Hahim zato ya zai ci taliyar ƙarshe da ya je gidan Matawallen nan lokacin da ya kira shi. He na nutsu kamar yadda ya nutsun nan ba.
To shikenan Jamsi, tashi kawai ka je, Allah ya kiyaye hanya, amma fa ka nutsu sosai.
To he kenan aboki, bari na je, idan na dawo za ka ji yadda muka yi. Baba sannu, ina wuni?
Sannun ka yaro, kawo ni lafiya?
Wallahi lafiya ƙalau baba, ya su Umma suke?
Lafiyar su ƙalau yaro. Dama na gaya wa ita Amiran ne, na ce mata ta ce maka ka zo mu ga junanmu, saboda kaga dai sai magana ka take yi ko da yaushe, ni kuma kaga ban taɓa sa ka idona ba. Shi yasa na ce mata ta ce maka ka zo mu ga junanmu, tunda ita take ta magana ka, tana son ka, kana son ta. Ai ya kamata na ganka da idona, ko ba haka ba yaro?
Wallahi haka ne baba, ni ma na ji daɗi sosai wallahi da na ji an ce kana nema na za mu gaisa. Wallahi na ji daɗi baba, ƙwarai da gaske.
Yawwa yaro, ni ma na ji daɗi sosai. Ta ce sunanka Jamilu ko?
Eh wallahi baba, suna na Jamilu. Ai sunan kakana ne da aka haife ni, sai babanmu ya saka min sunan kakana saboda na yi halinsa, shi ne aka sa min Jamilu.
To yaro, hakan ya yi daidai ai. Dama yawanci ai akan sa wa mutum sunan wanda ya mutu saboda ya gaji suna. To yaro, dama abin da ya sa na ce Amiran ta maka magana, ina so na ganka sannan kuma in gaya ma wani abu. Kaga dai mu gidan nan gidan manya ne, ba ma son ƙaramin magana. Ice ko son yarinyar nan da kake yi da gaske kake, aurenta za ka yi ko?
Ai baba, tsakanina da Amira babu maganar wasa. Ina son ta, tana so na, kuma ni kaina aurenta zan yi, don in ba Amira ma ba zan iya rayuwa a duniya ba baba. Ai dole ne ni kaina, wajibi ne a kaina auren Amira. Kar ka ji komai baba.
To yaro, na ji daɗin wannan magana taka, amma ina ganin ka gaya wa iyayenka ka turo su su zo mu tsaida magana a tsakaninmu domin a samu a daidaita tsakaninku, domin kawai aure yanzu shine kawai mafi dacewa a tsakaninku tunda kuna son junanku.
Ai baba bari ka ji, wannan maganar da kai, babanmu ma sai da ya yi wannan maganar. Amma abin da ya sa ba a turo ba shine, ka ga dai yanzu baba karatu nake yi, kuma yanzu ba za a yi maganar aurenmu ba, ina yin karatu, kuma ita ma Amiran karatu take. Shi ya sa babanmu da na mai magana sai ya ce a dakata, ita ta ƙarasa karatu, nema na ƙarasa karatu. Kaga baba, hakan ina ga ai zai fi ko?
To shi kenan yaro, Hakan ma da mahaifin naka ya faɗa daidai ne. Kaga yanzu na tabbatar da cewa akwai magana bayan kun ka gama karatunka. To amma fa yaro, wani hanzari ba gudu ba. Ka san yanzu gwamnati ba ta fiye ba da aiki ba. Yanzu kar ka dogara cewar kana karatu da ka gama aiki za ka samu. Kuma ka san shi aure ba a yin sa yanzu sai da aikin yi sannan ake ba wa mutum aure. Ina so na sani cewa yanzu akwai wata sana'ar da kake yi ko kuma a'a, ba ka da sana'a ne, ka dogara sai ka gama karatu ka samu aikin yi?
Aha ba baba, ai duk wanda ya ce yanzu zai dogara da gwamnati in ya gama karatu ta bashi aiki, wallahi sai dai kwalin nan nasa gara ta cinye bai samu aikin yi ba. Ai yanzu baba, ni kaina yanzu ina yin wani aikin, ba wai haka nake ba. Karatun ne kawai ana yin sa ne dai, saboda ka san yanzu duniyan nan in ba kai ilimi ba ma a cikin abokai raina ka za a yi. Shi yasa nake karatuna ina wata sana'ar, baba.
Yawwa yaro, gaskiya ka yi hankali sosai. Wacce sana'ar kake yi yanzu?
Ai baba, nan da kake gani na ba ƙaramin cikakken marubuci ne ba. Na rubuta labarai da yawa na littafi. Labarin nan na Tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi dan ne na rubuta shi. Sannan ga littafin nan na Ɗan Maliyo Maliyo, dan ne na rubuta shi. Yanzu ka duba wancan labarin fim ɗin na Izzar So. Nura Mustapha waye gori na ya zo ya tsugunar da kai, na rubuta labarin nan na bashi. Labari na ne, amma kuma ya je ya saka sunansa a jiki. Ne dama ban damu ba, in dai ne maka aiki ka biya ni, ne ban damu ba ko sunan waye ma ka je ka sa. Shi yasa baba ba ka ganin sunana a aikace aikace, amma dan labarai na ne, ne nake rubuta waɗannan labaran. Izzar So ma nawa ne.
Yaro, ka ce kai cikakken marubuci ne, ban sani ba. Kai, gaskiya na yi farin ciki da 'yata za ta auri mai basira irinka. Ashe duk rubuce-rubucen nan da kake gani, ashe duk da kai kake yin su. Ai wannan shirin da kake faɗa na Izzar So, ina kallon sa sosai, da shi da wannan shirin Miji da Mata. Ina kallon wannan shirurrukan sosai, ina kallon su a YouTube.
Ai ne baba, mantawa ne ban gaya maka ba. Wannan fim ɗin da kake ji da gani, Miji da Mata, ai ne na rubuta labarin, kawai sunana ne fa ba a sa a jiki ba. Haka zalika ai Brothers TV ne sun bani wani aiki ma yanzu haka na ma gama, na wani littafi da za su fara fim ɗinsa, Jamila Makira. Ai ni na rubuta masa shi, za ka gan shi kwanan nan za a fara haska shi a wani gidan TV, Makira TV. Ai ka saurara za ka gani, kawai sunana ne ba za ka sa ba, ba dan ba dan ba da na fara baka labarin sama yanzu.
Yaro, ka ƙara himma sosai, kada ka ƙara yin rubutu ka bari ba a saka sunanka a jiki ba. Ai haka shi zai sa ka ɗaukaka. In kai rubutu, duk wanda ya siya labari ka yi magana da shi, lallai ya tabbata ya sa sunanka a jiki, ka ji ko? Haka shi zai sa ka ɗaukaka.
To kenan baba, insha Allahu duk rubutun da nai zan sa a ringa saka sunana a jiki. Na ɗauki shawarar ka baba, na kuma gode.
To yaro, shi kenan, za ka iya tafiya. Na gode da wannan zuwan da kai.
Ta baba, ne ma na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kenan sai an jima mu, ni na tafi.
Ya ka ce ka da daga wajen baban su yarinyar, ya kuka yi da shi?
Ai Okahe nake gaya maka, wallahi na zuba baban su yarinyar na a kwalba. Don wani fim ca ne mai ne na rubuta labarinsa. Izzar So ma ca ne masa Nura Mustapha waye, har guri na yake zuwa ya dunkusa kansa don rubuce-rubuce na gaya mai ne nake yi.
Gaskiya abokina baka da dama, ka ce zuwa kai ka zuzzuga masa ƙarya.
To kai ba sai ka zauna ba, ai wannan dattijan yanda ya ta tsaye ne yake mun tambayoyi, da ban sussufa na mai ƙarya ba, wallahi ba za mu daidaita da shi ba. Okaya, wai yanzu ba ka ganin wannan ƙaryar da na mai a nan gaba ba za a samu matsala ba?
Kai ware can, Ai kar ka damu, babu wata matsala a ciki. Yanda shi ma yanzu ya zo ya titsiye muka samo mafita aka yi mai wannan ƙaryar, haka zalika nan gaba ma in ya gano wata ƙarya za a sake su ƙulƙula mai, shikenan sai a huce gurin, babu wata matsala.
Hege Okasha, he ya sa fa kake burge ni wallahi, ka iya samo mafita.